Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Sharhu Jawami'ul Akhbar. Wannan shine darasinmu na 98 a cikin wannan littafi mai albarka. A lokuta da suka gabata, idan ba manta ba, mun karanta hadisai 51 a cikin wannan littafi mai albarka. A yau za mu shiga alhadisu thani wal khamsun, hadisi na 52. Ana Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man nazara an yuti Allah falyuti'hu wa man nazara an ya'si Allah fala ya'sihi. Rawahu al-Bukhari. Wani hadisi daga Aisha, nana Aisha radiyallahu anha, take cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya bakanci akan zai yi wa Allah biyayya, to yayi masa wannan biyayya din, ya masa da'a din. Mutumin da ya ɗauki alwashi ya dora kansa wani abu cewa idan na samu kaza ko burina na kaza ya cika, zan yi azumi kaza ko zan yi sadaka da kaza ko makamancin wannan, to in dai biyayya Allah ne wanda ya bakanci akan wannan, to wajibi ne a kansa da ya yi wa Allah ɗin biyayya ya cika wannan alwashin nasa. Wanda ya bakanci akan zai saba wa Allah, to kada ya saba masa, ya karya wannan bakancen nasa ta hanyar yin kafara rantsuwa. Rawahu al-Bukhari, wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi. Thumma awrada al-musannif rahimahullahu ta'ala hadha al-hadith ma'ana al-muta'allaqu bin nazri wan nazru an yujibu al-insanu ala nafsihi ma laysa wajiban alayhi fi asli shar, sawa'an kana zalika allazi awjabahu ala nafsihi salatan aw siyaman aw nafaqatan aw sadaqatan aw ghayr zalika. An-nazru huwa an yujibu ala nafsihi ma laysa wajiban alayhi fi asli shari, wa huwa ala naw'aini: nazrun mutlaqun wa nazrun muqayyad. An-nazru al-mutlaq an yaqula lillahi alayya an asuma yawmaini aw salasata ayyamin aw nahwi zalika, wa an azbaha shatan atasaddaqu biha ala al-fuqara'i wa an usalli rak'atayn. Sannan mawallafin wannan littafi, Allah ya masa rahama, ya kawo wannan hadisi, wanda wannan hadisin ya shafi ɓangaren wannan bakanci. Shi kuma bakanci abin da ake nufi da shi shine mutum ya wajabta wa kansa, ya wajabta a karan kansa abin da ba wajibi ba ne asali a cikin shari'a. Shi zai ɗora kansa ya ce wajibi ne a kaina na yi kaza, amma asaliyar a cikin shari'a ba wajibi ba ne. Sawa'un wannan abin wanda ya wajabta a kansa ya kasance sallah ce ko azumi ko ciyarwa ko sadaka ko makamancin wannan daga cikin dai bakance wanda yake wajabtawa A karan kansa, wanda ba wajibi ba ne a cikin asalin shari'a. Kuma mala yake cewa shi wannan bakance ya zamto akan nau'i guda biyu, ko dai ya zamto nazrun mutlaq, bakance wanda yake sakakki, ko kuma nazrun muqayyad, bakance wanda yake yana mana wanda yake ya keɓanci wani waje, ya zamto an iyakance shi da wani waje. Sai yake cewa shi wannan bakance wanda yake sakakke shine kamar mutum ya ce wallahi, ko kuma ya ce na ɗora kaina, wajibi ne a kaina in yi azumi guda ɗaya ko azumi guda biyu ko azumi guda uku na kwanaki kaza, au na makamancin wannan. Ko kuma ya ce na ɗora kaina sai na yanka akuya na yi sadaka da ita ga talakawa, ko kuma sai na yi sallah rako'i kaza. Wannan hakurin zai ɗora kansa ba tare da ya ce in kaza ya same ni ba. A'a, wannan na wajabta wa kaina insha Allah in na samu dama zan yi azumi kaza na adadin kwana kaza, ko zan yanka dabba kaza in yi sadaka da ita ga talakawa ko makamancin wannan. Wannan shine bakance wanda yake sakakke, wanda ba shi da wani ƙaidin faruwar wani abu ko dalilin faruwar wani abu. Na biyu shine wa nazarul muqayyad, bakance wanda yake an ƙayyade shi ko an rataya shi da faruwar wani abu. An yakuna muqayyadan bi husuli shay'in muayyan, shine ya zamto wannan bakancan an dabaibaye shi ko kuma an sanya shi an rataya shi da faruwar wani abu wanda yake sananne. Yu'ammilahu aw yatlubahu aw yarjuhu, abin da yake fatansa ko yake neman sa ko abin da yake kwaɗayin faruwarsa, to sai ya ce inda ya faru zan yi kaza. Ka an ya kula, kamar ya ce insha Allahu, ko kuma in shafa Allahu maridi, aw in radda Allahu alayya dalati, aw in rabihtu, mana aw in rabahtu fi tijarati ila akhir zalika, falillahi alayya an af'ala kaza. Da aka ce kamar misali mutum ya ce in Allah maɗaukin sarki ya ba wa mara lafiya na lafiya, Allah ya yaye masa, Allah ya ba shi lafiya. Ko kuma ya ce idan Allah ya dawo mun da kaza na da ya ɓata, balati abin da ya ɓata nawa, in Allah ya sa har na gan shi ya dawo, ko dai yaro ko wani abu dai ko makamancin wannan. Ko kuma ya ce a'a, in na samu riba a cikin kasuwanci na kaza, zuwa ƙarshen dai makamancin irin waɗannan abubuwa, to abin da yake kaina na yi wa Allah alƙawarin zan ka aikata kaza da kaza da kaza. To wannan shine annazrul muqayyad, bakance wanda yake tare da wani abu da aka sanya na faruwarsa. Idan ya faru zan yi kaza da kaza da kaza. To idan wannan abin ya faru, wajibi ne akan wanda ya dora kansa wani alƙawari ya cika wannan alƙawari. Wal wafa'u bin nazri wajibun, ya ce cika wannan alwashi da bakanci da mutum ya dora kansa wajibi ne. Wallahu imtadaha fi kitabihi allazina yufuna bin nahyi, ma'ana yufuna bin nazri laysa nahy. Allah madaukin sarki ya yaba a cikin littafinsa Alƙur'ani mai girma waɗanda suke cika wannan bakanci, yabo ya a gare su, ya ambace su da alkhairi, aka yabe su da yake cewa yufuna bin nazri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Su waɗannan mu'minai ɗin idan sun ɗora kansu wani alƙawari wanda yake ba na wajibi ba, suna cika wannan annazar bakancan. Sannan suna jin tsoron wata rana, wani yini wanda sharrin wannan rana ya kasance mustatiran, mai yaɗuwa ne, mai tartatsuwa ne, mai yaɗuwa na wannan rana. Zakara zalika madahan lahum, Allah ya faɗi hakan ne dan yabo a gare su, wa sana'an alaihim. Fal wafa'u bin naziri wajibu, cika wannan bakance wajibi ne. Wa in kana nazru ibtida'an makruhun, sai mala yake to amma idan ya zamto bakancan za a fara shi ne makaruhi ne, abinda ba a so ba. Yawan yin bakance ka dinga sawa Allah abin nan kaman wani alƙawari, ko kuma ka sanya wa Allah wani sharaɗi, in Allah ka yi ka bani kaza zan yi kaza, kaga in bai baka ba kenan ba za ka yi ba. To.
To malamai suka ce bakance makaruhi ne, ba a so a yawaita yinsa, a dinga yinsa, amma in kuma kayi dole ka cika. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin yake cewa inna ma yustakhraju bihi min al-baqili. Shi fa bakance da kake gani, muhimmancin sa ko kuma abin da yasa wasu suke yin sa, ana fito da wasu abubuwa ne daga marowaci. Inna ma yustakhraju bihi min al-bakhil, ana fito da kyaututtuka da wasu abubuwa ne daga marowaci, sai yayi an bashi wannan sannan ya baya. To shi yasa wannan hadisi malamai suka ce yawan yin wannan bakance ba abu ne mai kyau ba, makaruhi ne, ba a so ba, saboda kaman sharaɗi kake ba wa Allah. In Allah ka biya mun buƙata ta kaza, ko na samu nasara a kaza, ko na samu riba, ko idan ne kaza zan yi kaza. To shi yasa wannan ba da sharaɗin malamai suka ce abu ne da ba a so. Fa huwa ibtida'an makruhun, fara yin sa abu ne makruhi. Lakin alwafa'u bihi wajibun, sai dai cika wannan alwashin idan an yi kuma wajibi ne, ko da makaruhi ne. Fa iza nazara al-insanu fa innahu bi hadha an-nazar qad awjaba ala nafsihi zalika allazi nazarahu fa yajibu alayhi al-wafa. Idan mutum yayi bakanci, hakika ya wajabta wa kansa wannan abun da ya bakanci a kansa, to don haka wannan lokaci wajibi ne a kansa da ya cika wannan bakanci din. Wa fadal hadis allazi saqahu al-musannif anna an-nazara ala nu'ain. Sannan malai yake cewa wannan hadisi ya fa'idantar da cewa wanda wannan mawallafin littafi ya kawo shi ya nuna cewa wannan bakancan nau'i guda biyu ne, nazru ta'atin wa nazru ma'asiyatin. Bakance wanda yake na yi wa Allah biyayya wanda yake na nagarta, da kuma bakancan da yake na saba wa Allah. Wa bayyana alaihi salatu wassalam mallazi yajibu alal muslimi fi kullin minan naw'ain. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana abin da ya wajaba akan kowanne musulmi daga kowanne nau'o'in nan guda biyu, abin da ya kamata musulmi ya aikata. Amma nazru ta'a faqad qala alaihi salatu wassalam man nazara an yuti Allah falyuti'hu. Amma bakance wanda yake na biyayya, bakance ne wanda biyayya ce nagarta ce, kace wallahi idan na samu kaza zan yi azumi guda uku ko guda biyu ko makamancin wannan, amma kai ya zamto kuma kaman wasa, wanda aka ce wani bakanci cewa an ya samu wasu kuɗi zai cika kuma azumin masu yawa ne, kuma sai Allah ya jarabce shi ya kawo masa wannan. To kaga ba shi da mafita sai yayi. Ba a izgili ka dora kanka abin da zai ka ce zan yi azumi 1000 misali in Allah ya bani kaza, to ta yaya zaka yi azumi 1000 kuma a jere zaka yi su, san samu ka yi su a jere ko kuma zaka iya abin nan. To amma abin da ka dora kanka kana ganin cewa in ka sa wannan adadin da yawa Allah zai baka, to kuma in ya baka wajen cikawar kuma sai ya zamto wahala. To shi yasa ba a so ma fara yin sa, abu ne makaruhi. To shi yasa aka ce idan mutum ma ɓangaren abin da ya shafi wannan bakance na biyayya ga Allah, to wajibi ne ya cika wannan. Shi yasa manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam wanda ya bakance akan zai yi wa Allah biyayya, to ya masa wannan biyayya, kada ya saba. Wa hadha fihi al-amru wal amru lil wujubi. Yace a cikin wannan ɓangaren gaba hadisin akwai umarni, wanda kuma umarni wajibi ne, kamar yadda malaman usul suke faɗa. Duk abin da manzo Allah zai ce ku yi kaza, to wannan wajibi ne. To idan an samu wani hadisi ko wata aya da ta nuna cewa wannan abun ba al'amari ne na wajibi ba, na mustahabbi ne, to sai a ƙayyade shi da cewa wannan ba wajibi ba ne. Amma asali duk wani umarni da zaka ga an ce ku yi kaza ku ba kaza, wannan wajibi ne. An ma'ana an yafi alwujubu, yake cewa wal amru lil wujubi an yajiba an yafi bi hadha allazi nazara an yaquma bihi. Wajibi ne akan sa ya da ya cika wannan al'amarin da ya bakance a kansa, ya je ya tsayi wajen aikata shi. Wa an ya taqarraba bihi ila Allah, ya nemi kusancin Allah madaukin sarki da wannan al'amari, sawa'an salatan aw sadaqatan aw siyaman aw ghayra zalika, fa yajibu alaihi alwafa'u bihi.
Sawa'un wannan abun da ya yi bakance a kansa ya zamto sallah ne ko sadaka ko azumi ko makamancin wannan, to ya wajaba a kansa da ya cika alƙawarin wannan abu ya je aikata. Sannan yake cewa man nazara an yuti Allah falyuti'hu, hadha al-ism al-awwal. Wannan shine ɓangare na farko, gaba ta farko a cikin wannan hadisi. Wal ismu Thani, ɓangare na biyu, nazarul ma'asiya, shine bakanci wanda yake na saƙo. Ya ce wal ko idan na samu kaza zan yi kaza, misali ya ce ko zai sha giya ko zai yi makamancin wannan baka abubuwa da wanda yake na saƙo, kaga saɓan Allah ne. Ya ce in dai ne kaza to zan je in aikata saƙo kaza, ko in na samu kaza zan aikata saƙo kaza. To wannan bai kamata ba, wannan ba zai ce wajibi ne ai na yi wa kaina alƙawari sai na cika wannan abun ba. A'a, ba haka zai, sai ya karye wannan alƙawarin nasu da saƙon Allah ne, ya je ya kafara. Shine nazarul ma'asiya, an yanzura an yaf'ala shay'an nahahu Allahu anhu, shine mutum ya bakance zai aikata wani abu wanda Allah ya hani a kansa, wa harramahu Allah subhanahu wataala, kuma Allah madaukin sarki ya haramta shi alaihi fi'ilahu, a kansa da ya aikata wannan abu. To saboda haka fa yaqulu alaihi salatu wassalam, manzo sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa man nazara an yi asiya Allah fala ya'si, wanda ya bakance akan cewa zai saba wa Allah to kada ya saba masa, kada ya wannan bakance din, ya karya wannan alwashin nasa da alƙawarin da ya dora kansa, daga sai ya kafara. Kuma kamar yadda mun yi magana kafara, fa kafaratu it'amu asharatu masakina min awsat ma tudimuna alaikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, wa man lam yajid fa siyamu salasati ayyam, zalika kafaratu aymanikum idza halaftum. Wannan shine yadda ake kafara, ko dai ta bakance ko ta rantsuwa. An gane ko? Wannan shine ƙarshen wannan hadisi a taƙaice. Za mu shiga hadisi na gaba, duba da cewa yana dangantaka da wannan ɗin. Al hadisu salis wal khamsun, hadisi na 53, an Ali radiyallahu an qala shi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al muslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a zimmatihim adnahum wa yaruddu alaihim aqsahu amana aqsahum wa hum yadun ala man siwahum, ala la yaqtulu muslimun bikafirin wala zu ahadin fi ahadihi. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Majah an Ibn Abbas. Wannan hadisi daga Aliyu radiyallahu an yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmai tatakafa'u dima'uhum, jininsu yana daidaita, jininsu duk ɗaya ne, da ƙaramin yaro da babban yaro da mace da kuma wanda yake namiji, duk jininsu guda ɗaya ne, da wanda yake talaka da wanda yake mai kuɗi, duk sunan jini jini, duk sunan rai rai. To shine abin da ake nufi almuslimuna tatakafu dima'u, su musulmai jininsu yana daidaita wajen haramci, musulmai gaba ɗaya, da talaka da mai kuɗi da yaro da babba da mace da namiji, duk wanda ya yi masa, duk wanda ya kashe a kashe shi. Sannan sai ki cewa yas'a zimmatihim ajnahu. Sannan kuma abin da ake nufi shine za a isar da alƙawarin wanda yake ƙasa daga cikinsu. Idan wani daga cikin musulmai duk ƙanƙantarsa duk rashin matsayinsa ya ba da kariya ga wani daga cikin kafirai, ya ba shi mafaka, to wannan za a ka a karya masa wannan alƙawari, a yi ƙoƙari a cika wannan alƙawarin nasa, dan ya kasance ba shi da ƙarfi, ba za a ce ba za a yi al'amari almana, ba za a yi la'akari da abin da ya ba. Wa in ahadun minal mushrikina ma'ana wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa ajruhu hatta yasma kalam Allah thumma ablighu ma isjaraki. Za mu zo bayani akan wannan. Sai ya ce wa yaruddu alaihim aqsahum, za a maida abin da yake wanda yake can cikin su, ma'ana wanda yake mai nisa a tare da su, da wanda yake kusa kusa da su, da wanda yake mai rauni, da wanda yake mai ƙarfi, za a daidaita al'amarin da yake tsakaninsu. Wa hum yadun alaman siwahum, aka ce su hannu ne guda ɗaya Ga wanda suke saɓaninsu, ga wanda yake kuma bayansu. Ma'ana abin da yake nufi shine musulmai ya zamto kamar hannu guda ɗaya ne, ra'ayinsu guda ɗaya ne, komai nasu guda ɗaya ne, ga duk ma'ana duk suna da haɗin kai akan wani wanda yake baya cikinsu, wanda yake ba musulmi ba. Suna da haɗin kai, suna da ƙaunar juna, suna da ra'ayi guda ɗaya da makamancin wannan. Ala manzo Allah yake cewa ku saurara, la yuqtalu muslimun bi kafirin, ba a kashe musulmi saboda kafiri. Za mu ji bayanin wannan. Wala zu ahadin fi ahadi, da kuma ba abocin alƙawari a cikin alƙawarinsa, kafirin amana, kafirin da ya alƙawari haka kurin an yi alƙawari da shi ba zai yaƙi musulmi ba, musulmai ba za su yaƙe shi ba, wani ya je ya kashe shi. Wannan haramun ne, musulunci ya haramta, tunda akwai amana da alƙawari a tsakaninku. Wani hadisin ma yake cewa man qatala mu'ahadan lam yarih raihatal janna, wanda ya kashe kafirin da yake na amana ba zai shinshini, ba zai shaƙi ƙanshin aljanna ba. To wannan shine wala zu ahadin fi ahadi. Rawu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito, wa Nasa'i da Nasa'i, da kuma Ibn Majah daga Ibn Abbas. Wanda sai yake nuna cewa tsarin musulunci ba zalunci a cikinsa, babu tilastawa, babu fin ƙarfi a cikin musulunci. Don kuna zaune da wanda suke ba musulmai ba, ba sa cikin addinin ku, musulunci bai ba ku dama ku zalunce su ba. Idan kuka zalunce su sai Allah ya biya musu haƙƙinsu, duk da ba sa cikin addinin. Ka kashe mutum haka kurin ko da kafiri ne, wannan ba kashe banza ba, domin haƙƙin rai abu ne mai girma, musamman kafiran da ake zaune da su lafiya ba yaƙi ake. To duk wanda ya kashe wannan kafiri ma ake magana fa a cikin hadisin, duk wanda ya kashe kafiri da ake zaman lafiya da shi, kafirin amana, ƙanshin aljanna ma ba zai ji ba. To ina ga kuma wanda zai kashe musulmai ba adadi, kullum aikinsa kenan kashe mutane da rauna da mutane da makamancin wannan. To ka kwatanta da wancan hadisin, kafiri an ce ba za ka ji ƙanshin aljanna ba, to ina ga musulmi dan uwanka ka ɗauki makami ka kashe shi, ka raba shi da rayuwarsa da iyalansa, ka jefa iyalansa cikin tashin hankali da 'ya'yansa da matansa cikin talauci da buƙata, saboda ba su da wanda yake jagora a gare su, sun rasa wannan, za su shiga ha'ula'i. Musamman halin da ake ciki, ba kowa ne yake ɗaukar nauyin ɗan uwansa ba idan ya mutu, ɗan uwansa, ƙaninsa ko yayansa, in ya mutu tasu ta ƙare kawai, duk abin da ya samu iyalansa ya same su, ba ruwan kowa da su. Kamar yadda ake ciki yanzu, galibin wasu mutane ke, saboda ba a ganin idansa, baya raye shi kenan, duk wani zumunci an yanke shi, diyan da ma za su yi su je su yi wannan 'ya'yan nasu. To sai aka samu matsala a yanzu. Halin da ake ciki, marayu suna cikin tashin hankali da buƙata, wanda kai ma baka san cewa ba rayuwa ba ta da tabbas, ba abin da ba zai iya kasancewa ba a yau ko an jima ko gobe, da rashin lafiya ko ba rashin lafiya, a ce mutum ya faɗi ya mutu shikenan, tasa ta ƙare, rayuwarsa ta ƙare, mutum baya tunanin wannan. To idan ka riƙe ɗan wani, ka mutunta ɗan wani, kai ma Allah zai kula da naka har bayan mutuwarka. Kai ma ba za su tozarta ba, wannan iyalan naka Allah zai mutunta su, zai kawo wanda za su kula da dukkanin abubuwan da suke buƙata, ba za su tagayyara ba, ba za su tozarta ba. Saboda akwai kissa a cikin Suratul Kahfi, daga cikin kissan mutane guda uku nan da aka kawo, aka ce wa ammal jidaru fa kana mana wa ammal jidaru fa kana mana liyatimaini madinati fil madinati ko wa kana tatahu kanzul lahu. Wannan jidar ɗin da aka yi magana lil yatimain yana na marayu ne guda biyu, wa kana tatahu kanzul lahu, a ƙarƙashin wannan katanga akwai taska ta dukiyarsu, wa kana abuhu ma salihan, babansu na gari ne, na ƙwarai ne. Arada rabbuka an yabluga ashiddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Sai ubangijin ka yi nufin su kai ƙarfinsu da ikon da za su iya tasarrufi da wannan dukiya tasu, sai Allah ya kare musu wannan katangar da dukiyarsu take ƙarƙashi saboda nagartan mahaifinsu ya yi ayyukan alkhairi. Shine ka kwatanta a yanzu Kamar ya yi nagarta, ya taimaki mutane, ya taimaki 'ya'yan mutane a rayuwarsa lokacin da yake rayuwa, ya zamto mai hidimta al'umma, to shi ma fa da idan ya faɗi ya mutu, to iyalansa fa ba za su tagayyara ba, za su yi asara ba. Dalilin shi ma yayi kama tudinu tudan, kamar yadda kai haka kai ma za a yi. Summa awrada al-musannif hadha al-hadis, sannan mawallafin wannan littafi ya kawo wannan hadisi, wa huwa bi jami'i jumalihi, ya ce da dukkanin jumlar wannan hadisi yadullu ala haqiqatil ikhwatil imaniyya ar-rabidatid diniyya, yana nuni akan haƙiƙanin ƴan uwantaka ta imani da kuma ƙulla alaƙa wacce kike da kuma ɗaura alaƙa wacce take ta addini. Dalilin addini to ku ƴan uwan juna ne idan ya zamto addinin ku ɗaya. Wa ma yastawjibuhu hazihi wa ma taqtadihi, da abin da yake wajabta wannan haƙiƙanin ƴan uwantakar imani, ma'ana ta imani, da kuma ƙulla alaƙa ta addini, da abin da yake warware wannan. Wa ma ma'ana wa ma tastalzimuhu wa ma tastalzimuhu min huquqin baina ha'ula'i al-ikwati allazina jama'atuhum ikwatul iman. Yace da kuma abin da yake lazumta, yake wajabta daga cikin haƙoƙi da yake tsakanin waɗannan mutane wanda suke da ƴan uwantaka ta addini da ta haɗa su, ko ƴan uwantaka imani, wanda wannan ukuwa ma'ana ukuwatul iman ta haɗa su, ƴan uwantaka imani ta haɗa su, wa rabidatud din, da kuma alaƙa ta addini, abin da ya ƙulla alaƙa su saboda addini. Wa rabidatu diniya wal ikwatul imaniya hiya a'zamur rawabit wa aqwa silat. Malai yake cewa ƙulla alaƙa ko kuma abin da ya ƙulla alaƙa wacce take musamman alaƙa ta addini da kuma ƴan uwantaka ta imani, wannan shine mafi girman abin da yake za a ƙulla alaƙa a kansa, kuma shine mafi ƙarfin abin da yake haɗa tsakanin mutane, as-silat kenan gaba ɗaya. Wa kullu rabitatin ghayra rabitatil wa ma'ana ghayra rabitatil din fa hiya munqati'atu. Yace dukkan wata alaka da za a kulla, to ba alaka dai ba alaka ce wacce take ta addini ba, to alaka ce wacce take yankakkiya. Za a samu lokacin da za ta yanke, za a rikice, za a samu saɓani, a samu rashin jituwa da rashin haɗin kai. In dai ba alaƙa ce ta addini ba aka kulla alaƙa ta akan addini, to za a samu matsala. Sannan yake cewa illar rabidatar diniya fa innaha baqiyatun wa mustamirratun fid dunya wal akhirah. Sai dai alaƙa wacce take ta addini, domin wannan mai ci gaba da wanzuwa ce, kuma za ta ci gaba da haɓaka koyaushe a duniya da lahira, ba ta taɓa yankewa ba. Wa fi hadha alhadis bayyana alaihi salatu wassalam shay'an muqtadiyatu hadhihi al-ikhwa. Yace a cikin wannan hadisi Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana wani abu ko wasu abubuwa wanda a cikin su ake zartar da wannan yan uwantaka. Wali hadha yu'tabaru hadha alhadith misl sharhi wal bayan liqawlihi jalla wa ala innamal mu'minuna ikhwa. Yace saboda haka ake la'akari da wannan hadisin cewa kaman sharhi ne da ƙarin bayani a cikin faɗin Allah maɗaukin sarki a wannan ayar cikin suratul hujra da Allah yake cewa innamal mu'minuna ikhwa, haƙiƙa su mu'minai ƴan uwan juna ne. To wannan hadisin sai ya zamto kaman ƙarin bayani da ƙarin sharhi akan waccan aya, da kuma faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin na daban ba wannan ba da yake cewa kunu ibadallahi ikhwana, ku kasance bayan Allah ƴan uwan juna ya ku musulmai. Fa inna hazihi al-ikwa laha muqtadayatiha yajibu ala kulli muslimin an yu'na biha. Yace saboda haka wannan hadisi ko wannan ƴan uwantaka a tare da ita akwai abubuwan da take zartawa wanda ya wajaba akan kowanne musulmi. Wannan aka ci kowanne musulmi, namiji da mace kenan, in dai musulmi ne, ko yaro ko babba, da ya kiyaye wannan din. Waja'at mufassilatun Fi ahadithin, ya ce sun zo a rarrabe a cikin hadisai mabambanta. Minha hazal hadisul azim al-mubarak an rasulina alaihi salatu wassalam. Daga ciki akwai wannan hadisi mai girma mai albarka daga annabin mu annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce wannan ikiwa islamiyya ma na ukuwa addiniya au islamiyya, wannan yan uwantaka ta musulunci sun zo a hadisai kala-kala da ayoyi kala-kala. Sai malai yake cewa daga ciki shine wannan hadisin da muke karantawa a yanzu. Almuslimuna tatakafa'u dima'uhum, abin da ake nufi tatakafa'u shine tatasawa, dima'uhum mustawiyatu, jininsu yana daidaito. Wala farqa baina sharifin wa da'ifin wa wadi'in kai, wala sagirin aw kabirin aw zakarin aw unsa, dima'un mustawiyatu. Yace babu bambanci tsakanin maɗaukaki mai daraja da wanda yake mai ƙasa-ƙasa mai rauni, da ƙarami da babba, da namiji da mace, duk jininsu dai ma'ana a daidaice yake, in dai da adalci kenan. Jinin wannan daidai yake da jinin wannan, rayuwar wannan daidai take da rayuwar wannan, ba kamar halin da ake ciki. Yake cewa wa haza ya ta'allaqu bil qisas wad diyat. Wannan hadisi ya shafi abin da yake qisasi da kuma diyya. Allah yake cewa walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. A gare ku ya kuma abota hankali, a cikin kisasi akwai rayuwa, rayuwa ta jin daɗi, rayuwa ta zaman lafiya da rashin kokwanto da rashin a cikas. Kisasi shine idan mutum yayi kaza, kaman a ce yayi sata za a yi masa kaza, ta kai nisabin da za a yanke mai hannu a yanke masa. Wanda ya zina, mara aure ne a yi mai bulala a gaban mutane a ɗaure shekara guda. Mai aure ne a yi mai bulala 100 a ɗaure, mana a jefe shi a masa rajimu. Idan ana irin waɗannan abubuwa, wanda ya kisa a kashe shi, to akwai rayuwa ta zaman lafiya. Domin izina ne zai zamto ga wanda yake burin wannan, gafa ya gani a irinsa an yi wa irin laifi kaza da ya an zartar masa hukunci kaza, to sai ya zamto shi ma ya kiyaye. To walakum fil qisasi hayatu ya ulul albab. A cikin wannan kisasi a gare ku akwai rayuwa mai daɗi da zaman lafiya a gare ku ya kuma abota hankali. Sannan a cikin kisasi da aka yi magana aka ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Wanda aka yi masa afuwa a gare shi daga dan uwansa akan wannan kisasi, to ba komai, shikenan abin da yake kansa sai dai ya je wannan kafara ta azumi. Misali in kisaye, in rai ya kashe sai azumi ɗin nan da ake guda 60, amma diya an masa afuwa shikenan. Almuslimuna tatakafa'u dima'uhum ay tatasawa kenan, musulmai jininsu yana daidaito. Wa yuqtasu lil maqtul min al qatil. Sannan za a kisasi ga wanda yake wanda aka kashe ga wanda yake mai kisa din. Walau kana al qatilu sharifan, ko da ku wanda ya kisa din mai ɗaukaka ne, mai kuɗi ne, mai daraja ne, mai mulki ne, a yi masa kisasi. Wal maqtulu wadi'an, ko da ya zamto mai kisan yana da daraja, shi kuma wanda ya kashe din mai rauni ne, kamar yadda aka samu wannan sojojin da suka kama suka kashe malami. Kaga suna ganin cewa su suna da iko, jami'an tsaro ne, suka amfani da wannan dama suka kashe malami ba tare da haƙƙi ba. To irin wannan su ma ya kamata a zartar musu da hukunci, duk da na ga an ce an kama su, an kwaɓe su, an cire musu wannan kakin nasu da suke da shi, an danka su ga 'yan sanda su je su a kai kotu kuma a yanke musu hukunci. To kaga irin wannan abin da ya kamata shine a zartar da hukuncin, ba a ta jan abin ba a kotu har a manta, a sake su daga ƙarshe su dawo su ci gaba da rayuwa. An dai raba su da sojan, amma kuma an sake su. To kisasi shine wanda ya yi shi ma a mai, ko da kuwa wanda ya kisan nan mai daraja ne, mai matsayi ne, ya fi wanda ya kashe matsayi, to rai fa bai fi rai ba. To shine abin da ake nufi, wanda ya kisa a tabbatar masa da wannan kisasi, ko da ya zamto mai kisan maɗaukaki ne, Wanda aka kashe kuma mai rauni ne. Wala sagirin aw kabirin aw zakarin aw unsa. Wanda ya kisa ɗin ko yaro ne, ko yaro aka kashe, ko babba, ko namiji ko mace, duk wannan dima'un mustawiyat, jini ne wanda yake a daidaici. Wa haza ya ta'allaqu bil qisas wa diyat. Saboda haka wannan shine ya shafi ɓangaren kisasi da diyoyi a cikin addinin musulunci da aka kawo. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Wa man ufiya lahu min aki shay'un fattiba'un bil ma'ruf, zuwa ƙarshe. Al muslimuna tatakafa'u dima'u tasawi wa yattasu al maqtul min al qatil walau kana al qatilu sharifan wal maqtul wadi'an walau kana al qatilu kabiran wal maqtulu sagiran. Aka ce ko da wanda ya zamto mai kisa din babba ne, wanda aka kashe kuma ƙarami ne. Ya faru a nan, waccan yarinya da aka kashe, kaga wannan malamin nasu ya kashe yarinya, ya binne ta, ya yi kaza, yana ganin cewa ya kashe banza kawai, ana ta jan abun. Kaga shi babban mutum ne wanda aka danka masa amana a matsayinsa na malami. Wa iza'atu mina khani kenan, yana daga cikin alamar munafunci. Idan aka amince wa mutum sai ya ha'inci. An amince masa, mai ba da tarbiyya, mai ba da ilimi, ya kama yarinya ya yi ya kashe ta. To irin wannan shine ake magana a nan. Idan ya zamto mai kisa ɗin babba ne, wanda aka kashe kuma ƙarami ne, to shi ma fa sai an kashe shi. Walau kana alqatilu zakaran wal maqtulu unsa, ko da ya zamto mai kisa ɗin namiji ne ya kashe mace, za a kashe shi. Idan mace ce ta kashe namiji, ita ma za a kashe ta. Almuslimuna tatakafa'u dima'uhum, musulmai jininsu yana daidaito. Aidan fi ma ya ta'allaqu bil itida ala al insan fi shay'in min a'da'ihi sinnan aw yadan aw qata'a udwin min ada'i al insan. Sannan mala yake cewa ba ma wai kisa din ba kawai, abin da ya shafi ɓangaren ta'addanci da ƙetare iyaka da za a yi wa mutum a cikin wani abu daga cikin gabansa, kamar wani ya cire wa ɗan uwansa haƙori, ko ya yanke masa hannu, ya datse mai hannu, ko wata gaba dai daga cikin gaban mutum. To saboda haka fal muslimuna dima'uhum mutakafi'atun, musulmai jinin su a daidaice ki. In ka yanke hannu, kai ma a yanke ma. In ka cire haƙori, kai ma a cire maka. In ka cire mutum ido, kai ma a yi maka, a cire ma. Ka tsaya mutum ido hakurin da makamancin wannan shine abin da ake nufi. Wa katamna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal 'ayna bil-'ayni wal anfa bil-anfi wal uzna bil-uzn was sinna bis-sin wal juruha qisas. La farqa fil qisasi bayna sharifin wa wadi'in aw kabirin wa sagirin. Limaza? Li'anna al-muslimuna dima'uhum mutakafi'atun ay mutasawiyatun. Babu bambanci a cikin kisasi tsakanin maɗaukaki da mai rauni, da babba da yaro, saboda me? Saboda su musulmai jininsu a daidaice yake, babu bambanci. Jinin wannan da wannan sunansa jini, ran wannan sunansa rai, kamar yanda ran mai ɗaukaka yake da kuma ran wanda yake a shi ma wanda yake mai rauni. Za mu tsaya ana, akwai ƙarin bayani duba da lokaci. Idan lokaci na gaba ya zo za mu ƙarasa insha Allah. A taƙaice, a cikin wannan hadisin yana nuna mana cewa wajibi ne idan al'umma tana so ta zauna lafiya, a samu aminci da zaman lafiya da alkhairi da taimakon Allah, to ya zamto ana yin adalci, a sanya doka akan kowa a ƙasa, kuma a ce dole za ta yi aiki akan kowa. In shugaba ne kare wannan doka, shi ma a yi masa hukunci. In mai ɗan mai kuɗi ne ko mai kuɗi ne yayi, a yi masa. Ɗan mai mulki yayi, a yi masa. Amma idan aka ce kuma za a dinga doka za ta dinga aiki akan wasu, ba ta aiki akan wasu, to shikenan al'amari ya lalace. Talaka in yayi za a zartar masa, mai kuɗi in yayi ba za a yi masa hukunci ba, ko mai mulki. To an samu matsala tun a nan, domin shi wancan mai kuɗin da wannan talakan duk sunansu mutane, kuma rayuka ɗaya suke da shi. Yanda mai kuɗi yake da rai, haka talaka yake da rai. Yanda jinin wannan yake mai mara kuɗi, haka jinin mai kuɗi shi ma yake, sunansa jini, duk ɗaya ne, babu bambanci. Inna ma akramakum inda Allah atqakum. Wanda yafi karamci da mutunci da girma A cikin ku shine wanda ya fi ku tsoron Allah, ba ya fi ku kuɗi ba ko mulki ko dukiya, ba wannan ba. Saboda haka sai musulunci ya zo ya ce in dai ana so a zauna lafiya, al'umma ta tafi yanda ya kamata, to a dinga adalci da daidaita hukunci tsakanin kowa. Kada a bambanta saboda wane yana da kuɗi ko ɗan wane. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da Usama dan Zaid ya zo, wannan mata da ake ta magana a cikin hadisi, mace ce ta zo ta yi sata, ‘yar masu kuɗi, ‘yan manya, aka ce kai ana ganin wannan al'amari ne mai girma, ya za a yi ‘yan wane wanda ake ganin girmansa da mutuncinsa a ce ‘yarsa ta yi sata kuma a yanke mata hannu? Aka ce ko Usama ɗan Zaid za ka je ku yi manzo Allah magana ne a ɗan sassauta. Ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya fushi, ya nuna ɓacin ransa. Usama ya ce dama a ce a wannan lokacin ban musulunta ba, sai daga baya na musulunta, yanda na ga manzo Allah ya nuna ɓacin ransa da baki mana baɗansa, ya yi faɗa sosai. Ya ce wallahi na rantse da Allah, ko da Fadima ‘yar Annabi Muhammadu ce sallallahu alaihi wasallam za ta yi sata sai na yanke hannunta. Karewa kenan. Ya ce ta yaya za ku zo kuna cewa wanda yake mai matsayi a cikin ku in yayi laifi a ƙyale shi, wanda kuma mai rauni in yayi laifin a zartar masa da hukunci? Kuma Allah ya ce ba zai taɓa yiwuwa wannan. Idan ana son zaman lafiya, to kowa doka ta aiki a kansa, to sai ga an zauna lafiya. Dama wannan shine kaida ta musulunci da tsarin musulunci. Musulunci adalci ne a cikinsa da daidaita al'amura na mutane, babu zalunci, babu fifita wasu mutane saboda dalilin wani abu da suke da shi. To wannan babu shi. Ba a duba da wani matsayi da mutum yake da shi, ko kuɗi da yake da shi, ko wani abu da yake da shi. Ana duba menene haƙƙi kawai. Mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa, ko mai rauni ne, ko maɗaukaki ne, ko namiji ne, ko mace ce, ko yaro ne, ko babba ne. Musulunci yana duba haƙƙi, za a ba kowa haƙƙinsa. Wannan shine a taƙaice. Za mu ci gaba, akwai ƙarin bayani a cikin wannan hadisi. Allah ka datar da mu, Allah ka shiryar da mu, Allah ka gyara halayenmu, ka ba mu ikon gyara ɗabi'unmu da kuma dukkanin al'amura baki ɗaya. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sharruka da kama mutane da kashe mutane da ta'addanci da sauran abubuwa Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki. Tsadar rayuwa da ƙuncin rayuwa da tsadar abubuwa Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka mana ɗauki da taimako daga gare ka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.